Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, ko in ce muku wannan makaranta mai albarka, faɗin Ubangiji Ta'ala maɗaukakin sarki, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Dukkanin abin da muke, kada mu sake mu koma da Allah, kada mu sake mu koma ga Allah face halinmu muna musulmi masu imani da Allah. Wannan suna na musulunci Allah ne ya sanya masa suna, kuma ya ce mutane su shiga gabaki ɗaya cikin wannan addini, bai raba ɗan wata ƙungiya ba. Shine sai ce udkhulu fil silmi kafa. To mun zo mu ci gaba da karatuttuka akan karatun sunaye da ayoyi na Alƙur'ani, da yadda muke mu fitar da ta yaya za a yi a ce wane sunansa kaza, a fitar da adadi a bibbi kamar yadda ake bi ta hisabi, shi ma a fitar daga ayar da ya kamata ka dinga roƙon Allah da ita. Sannan sunayen Allah su ma akwai ta hanyoyin da muke fitar da su a hanya biyu, su ma abin da muka gani su ma muna ba muka labari. To wannan mun zo mu ci gaba da yi yau. Akwai matsaloli na wasu ɗan abubuwa da za su taso, sai muka ga to bari mu tsaya mu ɗan ba mutane shawarwari na addu'a. Akwai iska da za a yi ta gurare da yawa, waɗanda akwai ɗaya babba tana gab da kaka ne, amfani na mutane ya gama yin kyau, ya kai ga kusan yadda za a fara amfana da shi, wannan iska za ta taso. Wannan iska tana da ƙarfin mamaki, wurare da yawa za ta je musu daga yankin Larabawa zuwa yankin Turawa, sannan kuma da yanki na Afirka da yawa. Sannan bayan wannan kuma gaskiya a hakan da ake ganin damunas, to lallai muna sa mata rai da albarka, amma gurare da yawa dai lallai tabbas ruwa zai yi barna wacce aka raba da yin irinta. Sannan bayan haka kuma muna ta gaya mutane su dage da addu'a dangane da matsaloli ko kuma irin waɗannan iska da kuma ruwa da za a yi wasu guraren ya tashi ma wasu mutanen ya halaka su. To ga dai roƙon Allah mun fitar da shi, wanda dukkanin guraren da zai shafa ɗin, Ubangiji Ta'ala maɗaukakin sarki Allah ka kawo sassauci a waɗannan gurare. Wannan suna shine ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Kowanne mutum zai yi ta ne adadin sunan shi da sunan mahaifiyar shi da na mahaifinsa. Sai ka haɗa guri ɗaya, in ma biyar biyar ne 15 kenan, in ɗari uku uku ne 900 kenan, in ɗari huɗu huɗu ne 1200 kenan. To duk da yanda ya kama haka za ka yi da niyan dukkanin wannan masifa da za ta shafi wannan damuna. In kai manomi ne, Allah ya tsallakar da kai da iyalanka da abin da za ka noma ku ci. Ubangiji Ta'ala maɗaukakin sarki ya ƙetarar da mu gaba ɗaya. Don haka wannan addu'a muka ga ya dace. Sannan kuma wannan makaranta mun gaya muku tana ɗauke da abubuwa daban-daban waɗanda za su dinga fitar da su don faranta muku rai. Kuma shi abu mutum ɗaya baya iya ɗaukar shi, kamar yadda nake ta faɗa muku, wannan abu ne wanda kowa ba wai da iya baki ake ɗauka ba. Abin da duk zuciyarka ta natsar da kai ka ga cewa abu ne na ci gaba, to fa za ka dinga yi ne da abu uku: ka yi da kuɗinka, ka yi da zuciyanka, kuma ka yi da lokacinka. Sai da haka kamar yadda na faɗa muku, muna nan muna ta ƙoƙarin gina ta, ba mu rage kowa ba, wanda ya ga duk yana da halin abin da zai ba da tasa gudunmawan. Muna dai ta gaya muku wannan lambar account ɗin zero kawai za ka cire, shine Moniepoint Muhammad Abdullahi. Kuma kan azumi, kan abubuwa da suka shafi jini na jiki da abubuwa da suka shafi rashin lafiyoyi, muna nan muna ta ƙoƙarin fiffitar da su don bayan Allah, ko a wacce ƙasa kake ka ɗauka don ka samu sauƙin rayuwarka da kai da iyalanka. Za mu dakata a nan, kuma abin da muka yi kuskure ku yafe mana, abin da muka yi daidai kuma Allah ya ba mu ladan shi. Sai kun ji mu karatu na gaba insha Allah.